Suratul Luqman kuma sura ce Makkiya, don mafi rinjayen ayoyinta an saukar da su ne a Makka. Waɗansu malamai sun ce akwai ayoyi biyu ko uku waɗanda suke 'yan Madina ne, daga faɗin Allah ta'ala walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu zuwa abin da ya biyo baya. Waɗansu kuma suka ce a'a, gaba ɗayan su a Makka aka saukar da su. Alayi halin dai sura ce Makkiya, kuma ita ce sura ta 31 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana da kunshe da ayoyi 34, a wata kira'ar kuma ƙasa da haka ko sama da haka. Mai Allah ce a farko?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
Allah ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, tilka ayatul kitabil Hakim. Waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake kunshe da hikima. Hudan, littafin da Allah ya saukar dan ya zanto shiriya, wa rahmatan, kuma domin ya zanto ainihin rahama, lil muhsinin, ga mutanen da suke ihsani, wato wanda suke kadaita Allah cikin ibadojinsu.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Mutanen da ake kira masu ihsani su ne allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsayar da sallah, yinta akan lokacinta tare da kiyaye sharuɗanta da ladubbanta gaba ɗaya. Wa yu'tuna zakata, kuma suke bayar da zakata dukiyoyinsu. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su sun sakankance, ba su da shakka ko ku kwanto game da ranar lahira. Ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan tabbas suna kan shirya daga wurin ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, irin waɗannan kuma suna cikin waɗanda za su rabota. Allah sa mu cikin su.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa minan nas, cikin mutane, man yashtari lahwal hadisi, akwai wanda yake sayan yasasshen zance, akwai wanda yake fansar magana mara amfani, shine lahwal hadisi, zance mara amfani wanda baya da amfani ta fuskar addini, tunda ba zikiri ba ne, ba hailala ba ne, ba istighfari ba ne ba, sannan kuma ba shi da amfani ta fuskar duniya. Li yudilla an sabilillah, ba dan komai ba sai dan yi amfani da wannan zancen wajen kautar da mutane daga tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilmi ba. Wa yattakhidhaha huzwa, kuma ya riki tafarkin Allah din abin yi ma izgili, abin yi ma wasa. Sai Allah ce ulaika lahum azabun muhin, irin waɗannan suna da azaba mawulakanciya wadda za ta tursasa su su wulakantar da su. Wa idza tutla alaihi ayatuna, sakamakon damuwarsa da zance mara amfani, idan an karanta masa ayoyinmu, walla mustakbiran, sai ya juya baya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ba, kamar ma bai ji wannan ayoyin ba. Ka anna fi udhunayhi waqra, kai ka ce an sanya wani murfi an dode kunnuwansa ta yadda sauti baya iya shiga ciki. Sai Allah ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba wadda take mai radadin gaske. To malaman tafsiri a da da yanzu sun yi dogayen maganganu kan cewa menene lahawal hadis. Sai dai zance mafi inganci, lahawal hadis shine waƙa. Daga cikin mutane akwai wanda abin da yake kulawa da shi sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake na gida ko na Indiya ko na Amurka ko ma na wane ne. Ba bambanci tsakanin mai sauraron Michael Jackson da mai sauraron ɗan kwairo, dukkaninsu dai sunan lahawal hadis. Wannan ita ce fassarar Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Jabir dan Abdullahi, duk cikin sahabbai kenan ko. Cikin tabi'ai kuma Makhul Ashami, Sa'id bin Jubair, Mujahid da Imamu Qatada dukkaninsu sun fassara cewa lahawal hadith shine wato ainihin sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Abdullahi dan Mas'ud rantsuwa yayi ya ce wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina har sau uku, cewa wallahi lahawal hadith shine sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Da haka bai halatta ba sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Kuma ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake cikin Bukhari, ya ce za a samu waɗansu tawaga cikin al'ummata yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Za su zo suna ƙoƙarin halatta alhira, zina, su sa mata suna kawance, friendship ne, ba wai zina ba, kawance. Sun canja mata sunan da Allah ya ce la taqrabu zina dan su ji daɗin halattawa. Ko su rinka ƙoƙarin halatta alharir, tufafin alharir da aka haramtawa maza sawa, wal khamra, ko su rinka ƙoƙarin halatta giya, su sa mata sunan da ba nata ba, sai sharabun ruhi, wato spiritual drink, wai a canja sunan sharabun ruhi, wani abin sha na ruhi, kaji fa giya fa. Za su zo kuma suna ƙoƙarin halatta alma'azif, kaɗe-kaɗe da wake-wake. Dukkan waɗannan haramun ne, da nassin wannan hadisi cikin Bukhari da kuma nassin wannan aya bisa ga fahimtar waɗannan sahabbai ko waɗannan tabi'ai. Banda wannan ayar ma suka ce akwai wata ayar Allah ce azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Samiduna kuna masu sauraron kaɗe kaɗe da wake wake, mushtagiluna bil ma'azif, mushtagiluna bil aghani wa antum samiduna kenan. Allah ya kawo shi ta siffar zargi. An gane ku? Sannan da can cikin suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awlad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Sautu shaytan a nan da aka ce fuzgi wanda ka samu daman fuzga cikin mutane bi sautika, sautinka wato wake-wake kenan, kada kada da wake-wake, sautin shaytan kenan, sarewar shaytan kenan. Da nassin hadisin Bukhari wannan sarewar shaytan ce, duk inda kiɗa yake algaita shaytan kenan. An gane ko? Saboda mai yan mata guda biyu suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kada abin kiɗa, suna waƙa a ranar Idi. Sai sayyidina Abubakar ya zo ce sarewar shaytan a gidan Annabi, ya daka musu tsawa. Sai Annabi ce ƙyale su, kowane mutane suna da Idi, wannan shine ranar Idin. Sai malaman fiqh suka ce kaga a nan Annabi bai ce ba sarewar shaytan bace ba, a tana nan a matsayin sarewar shaytan, amma a ranar Idi bata zama sarewar shaytan ba. In Idi ya wuce fa shikenan. A duk duniya ba inda ya halatta a yi kiɗa a yi waƙa sai wuri biyu, ranar Idi in kuma za a kai amarya. Shi kuma in za a yi suwaye za su yi? Mata zalla banda namiji. Shi siffar kiɗa ba na namiji ba ne ba, siffar rawa ba na namiji ba ne ba. Namiji sai motsa jiki, sai kazar kazar, sai a hau doki a yi kilisa, sai a hau dutse a duro, sai a koyi ninkaya saboda aljihadu fi sabilillah. Me kuma na al'amura sun lalace gaba ɗaya. Wannan siffar mata ce. Duk wanda yake ƙoƙarin rawa kamar yana kamanceceniya da mata ne. Akwai wani ɓangare na matuntaka tattare da shi, ya zama mata maza, shi ba cikakken namiji ba kenan. Da haka irin waɗannan ko jihadi za a yi ba su iya yi. Kowane irin kiɗa, duk kiɗa sunansa kiɗa. Bandiri ma ai kiɗa ne, ko za ka cire shi daga kiɗa? To ba za ka cire shi daga kiɗa ba, duk sunansa kiɗa, dan bai tabbata ba cikin ayyukan sahabban Annabi ko aikin Annabi ko aikin sahabbansa. An gane wannan da kyau? Don haka wannan sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ko na gida ko na waje haramun ne, tunda kuma sun zama haramun. Almutajaratu fiha fa cinikayyasu, ya zanto kana sayar da kaset na ɗan kwairo ko na Alhaji Mamman Shata ko na ɗan Maraya ko na Barmana mai coge ko na wane ne, dukkanin su haramun ne. Wallahi tallahi haramun ne qaulan wahida. Duk wanda wannan ita ce sana'ar sa yayi ƙoƙari ya tuba. Abin da yayi da kafin ya zo wannan karatun muna roƙon Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, shi kuma daga yau yayi ƙoƙari ya canza sana'a.
Gaba ɗaya ka goge ƙasar ɗin Alhaji Mamman Shata, ka sa ƙasar ɗin Sheikh Muhammad Abba a kai. Gaba ɗaya ka goge ƙasar ɗin Ɗan Kwairo, ka sa ƙasar na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a kai. Ka sa ƙasar ɗin malaman sunna ga sunan ko a nan garin ko a wani gari, duk ya zanto shine abin da zaka sayar. Wallahi tallahi haramun ne. To balantana ko video cassette, wannan barna kan barna ke. Video cassette na kiɗa ko na waƙa, yo ai wannan ya fi illa ma, saboda hoto yake nunawa da yadda ake karairaya a cikin waƙar. Sai ku karɓa da zafi zafi yau kenan, ayi haƙuri, haka za a ba yanda za a yi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah madaukake ce wa idza tutla alaihi ayatuna, mai sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ɗabi'arsa in an karanta masa ayoyinmu, walla mustakbiran, sai ya juya baya na girman kai. Ibnu Taymiyya ya ce babu yanda za a yi ƙaunar kira'ar Qur'ani da ƙaunar waƙa su taru a cikin zuciya ɗaya. Kishiyoyin juna ne, yadda ka san ruwa da wuta. Dole inda ya zo ya kori ɗaya. Kana buƙatar ka saurari Khalilul Husari, Sheikh Abdulrahman Al-Khuzaifi, As-Sudaisi, kana sauraron kira'ar Qur'ani, babu yanda za a yi waƙa ta maka daɗi. Kana son ka ji daɗin waƙa, babu yanda za a yi kaso karatun Al-Qur'ani. Babu yanda za a yi su haɗu, kishiyoyin juna ne. Sai ka zaɓa, a tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, sai ka zaɓa yanzu. Ba yanda za a yi su haɗu da juna. In dai Qur'ani ya zo zai kori waƙa, in ko waƙa ta zo Qur'ani ko ba zai tsaya a wajen ba. Waƙa ba ya sashen zance ba ne. Yo ya sashen zance ko ba kai ake ba, ta aka waye zara aital ladzina yaquduna fi ayatina fa'aridu anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Ko manta kai tashi ka bar wajen aka ce. To sai aya ta gaba, sai Allah ya
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, lahum jannatun na'im, suna da aljanna ta ni'ima, Allah sa mu cikin su. Khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ta. Wa'adallahi haqqa, alqawli ne da Allah ya yi musu na tabbat. Wa'adahu wa'adan wa ahaqqahu haqqan kenan. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz, mabuwayi cikin al'amuransa, al-hakim kuma shine mai hikima cikin duk abin da ya zartar.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Khalaqa samawati, Ubangiji shine ya halicci sammai ɗaiɗai har guda bakwai. Bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da waɗansu ginshiki ko filas da kuke iya ganin su ba. Ba wani ginshiki ko matokarai ko waɗansu sanda da ke riƙe da sama din. Waɗansu malamai suka ce bi ghairi amadin tarawnaha, abin nufi da waɗansu sanduna da ba kwa gani, kamar akwai abin da yake riƙe su ɗin daga ƙasa, mu ne ba ma gani. Amma dai gaskiyar zance bi ghairi amadin, babu su gaba ɗaya. Tarawnaha, ballantana ma ku gansu. Wa alqa fil ardi rawasiya, sannan Ubangiji ta'ala ya jajjefa duwatsu a cikin sararin duniya. An tami da bikum, cikin ban kasa, dan kar ita kasa din ta yi raurawa da ku. Wa bassa fiha min kulli dabba, kuma ya yada fiha a cikin kasa din min kulli dabba, kowane irin nau'i na halitta irin wanda ya so, tsakanin mutane da tsuntsaye da dabbobi, halittun ruwa da na waje, duk Allah ya daidaita su a ban kasa. Wa anzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa ambatna fiha, sai muka tsiras fiha cikin ita ƙasa din, min kulli zaujin karim, daga kowane irin nau'i, shine zauj, kowane irin nau'i ko sinf, karim mai karamci.
Malaman suka ce idan an ce min kulli zaujin bahij, hankalinmu zai kamo shi da wuri. Eh, kowane irin nau'in abu mai fitowa a ƙasa bahijin mai ban sha'awa, amma karim mai karamci. Ta yaya ya zo mai karamci? Suka ce na akwai wata balaga ta Alkur'ani mai girma. Karim wato abin da ke fitowa daga ƙasa yana da karamci, saboda abin da ka shuka ba shi ke fitowa ba. Idan ka sanya ƙwaya ɗaya, idan karen ya fito zangarniya sai ta baka ƙwaya nawa? Ɗaruruwa, ko 100 ko sama da 100 ko ƙasar haka. Karamci ne ko rowa ce? Karamci kenan. Ambatna fiha min kulli zawjin karim. Idan aka ce an yi ruwan shuka, manomi na iya ɗaukan irin shuka ya rataya a kafaɗar sai tafi gona. Amma lokacin da aka ce kaka ta yi, lokacin girbi ya yi, zai iya zuwa ya ɗauko a kafaɗa? Kila sai ya je da mota guda, saboda ya gamu da karamci. Shine ambatna fiha min kulli zawjin karim. Karamcin kenan. Ka sa ƙwaya ɗaya ta fitar maka da 100 ko 200 ko sama da haka. Ka je ka shuka kwano ɗaya, amma ƙarshe ka zo ka samu wajen buhu 7 ko sama da haka ko ƙasa da haka. To shine karamcin. Sai Allah ce mi?
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Sai Allah ce haza, wannan me ake nufi da wannan? Dukkan abin da idan ka zai iya gani, duk abin da ka kalla, in ka kalla damanka ko hagun ɗinka ko gaba ko baya ko sama ko ƙasa, haza khalqullahi shine kabar din. Wancan mubtada ne, wannan kabar. Haza khalqullah, wannan halittan Allah ne. Yo duba dama da hagu mana, gaba da baya, kaga zaka ga wani abin da ba halittansa ba. Ashe kenan haza bi kulli sa a yalwace, duk abin da ido ka iya gani, hannu ya iya tabawa, kunne ya ji sautin sa, khalqullahi, halittar Allah ne shi kadai, ba wanda ya taya shi. Fa aruni ma za khalaqa allazina min dunihi, ku nuna min abin da waɗanda ba Allah ba su kuma suka yi, mai suka halitta cikin abin da kuke iya gani a sama ko ƙasa. Bal zalimuna fi dalalin mubin, bari dai azzalimai suna cikin zalunci, suna cikin bata bata ko mabayyani.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce wa laqad atayna luqman al-hikmata, haqiqa mun baiwa Luqman hikima. Hikima shine hankali wadatacce da hangen nesa da tunani mai kyau. Da muka bashi wannan hikima muka ce da shi anishkur lillah, kai godiya ga Allah. Wa man yashkur, dukkan wanda ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsi, sani dai kadai yayi godiyar nan ne domin kansa, ba dan Allah zai ci moriyar godiyar ba, sai dan kai da za a ba ladan ka gode. Wa man kafara, dukkan wanda ya bijire, fa inna Allah ghaniyyun hamid, lalle Allah ta'ala ghaniyu ne, wato mawadaci ne, hamidun kuma shi ke cancantar ayaba masa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa iz qala Luqmanu, tunawa al'ummar ka lokacin da shi Luqmanu ya faɗa libnihi ga ɗansa, wa huwa ya'izuhu, alhalin yana yi masa wa'azi, ya ce da shi ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka hada Allah da wani wajen ibada, kar ka hada Allah da wani cikin rububiyarsa, wato halittarsa, ikonsa, aikinsa, cikin uluhiyyarsa, ibadar da zaka yi masa, cikin sunaye. Sai sahabbai suka je wajen manzon Allah suka ce wai gafa abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, an ce wai waɗanda suka yi imani ba su garwaye imaninsu ba da zalunci, su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. To cikin mu wane ne bai taɓa yin zalunci ba? Ashe kenan dukkan mu gaba ɗaya halakakku ne, ba ma cikin aminci, ba ma cikin shiriya. Sai manzon Allah ce zaluncin da kuke nufi ba shi Allah ke nufi ba. Zaluncin da Allah yake nufi shine zaluncin da Luqman ya faɗa wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Abinda ayar take nufi, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su garwaye imanin su ba da shirka. Ba wai zalunci na kai sabo na yi sabo ba, wannan Allah ke nufi ba, babban zalunci. Dan ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci kenan.
Ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa wasaina al-insana, haqiqa mun yi wasici ga shi bil adama bi walidayhi dangane da mahaifansa guda biyu, cewa lalle ya kyautata musu. Wannan wasiya ta maimaitu cikin Alqur'ani cewa dai Allah madaukakin sarki yana yin umarni ga dan adam ya kyautata wa mahaifansa. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahnan ala wahnin, rauni bisa ga rauni, alwahnu ad-da'af kenan. Waɗansu malaman suka ce jahadan ala jahadin, wato wahala bayan wahala. Haka take ɗaukar mutum tun yana ciki, wato ainihin ta yi ta faman wahalarsa. Lokacin da yake ciki wata uku farko akwai matsalolinsa daban, wata ukun da suka biyo matsalolinsa daban, mata ukun ƙarshe kuma su ma akwai matsalolinsa daban. Kullum mahaifiya dai tana cikin wani hali na rashin jin daɗi, duk da ta sauke ka domin ta sauke ni domin ta sauke shi. Bayan ta haifi mutum kuma jini ya ta tsiyaya daga jikinta har wani lokaci, kuma ta zo ka yi ta tsotsan mamanta kana sha tun baka iya cin komai. Duk wannan Ubangiji na tunatar da kai cewa ya kamata kai da'a ga mahaifiyarka ko dan wannan, ya kamata ka kyautata wa mahaifinka ko dan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da da zai yi a ce ya iya biyan haƙƙin mahaifinsa sai fa in ya je ya samu mahaifin nasa yana bauta, an cinye shi a yaki, an ribace shi a yaki, yana bauta, ya je yayi ta aiki yana leburanci, ya tara kuɗi har ya fanso shi ya kawo shi gida, to kila ya ɗanyi wani abu kenan. Sai wani sahabi ya ce wa manzon Allah, cikin mutanen wa ya kamata in kyautata wa? Ya ce mahaifiyarka. Ce sannan wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Ce sannan mahaifinka. Da haka ko da an haɗu iyaye guda biyu kuma uwa ta fi girman haƙƙi sama da uba. Shi yasa aka ce in an rabu yaro jariri na hannun uwa, uba baya da daman ya kwaci, dole ya bar mata kayanta. Kai ko an yaye shi yana hannun uwa, uba baya da daman ya ƙwace. Dan an samu irin wannan rigimar, wani sun rabu da matarsa, yana son ya ƙarshe dan, ita kuma tana son ta tafi da kayanta. Aka zo wajen manzon Allah sai ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke kika fi cancantar ki riƙe kayanki sai ranar da kika yi aure, in zaki je wani gida kiya dawo masa da shi, amma ba haka ba riƙe kayanki. Ko yaro ya kai shekara 10 ita tafi cancantar ta riƙe, kai kuma yanzu kai ne zaka bata kuɗin haya inda kuɗin albashi, ka bata albashi na tana kula mar ɗanka, ka kawo mata abinci na tana kula mar ɗanka. Ɗakin su in yana yiwu ta je ta faɗa ko ta tura ɗan ya je faɗa maka, baba ɗakin mu na yiwu a zo a gyara mana, ka zo dole ka gyara, ya zaka yi? Haka musuluncin ya tsara, dan ita mace mai rauni ce, kai namiji mai ƙarfi ne, dan haka sai aka ɗora maka wahala din. Kai kana da gamman da zaka ɗauka, amma ita ba ta da gamman da za ta ɗauka. Wannan shine adalci, shine yadda ya dace. Amma in za ta yi aure to shikenan sai ta dawo da shi wajen babansa kenan, dan ba za ta je da shi can gidan ba kuma. Sai dai in mahaifinsa baya nan to kuma wannan wani abu ne daban. Ban ji ba. Idan ba ta da tarbiyyar addini ita matar, to wannan shikenan sai su je wajen alkali, sai ya kai kara, ya shigar da kara wajen alkali. Shi alkali ya san a musulunci ita take da yancin ta riƙe. To amma yanzu ga wata matsala ta kunno kai, shine ba ta da tarbiyyar addini, ko inda take zaune ba tarbiyyar addini, yaron zai fi samun tarbiyya a wurin ubansa. To sai alkali ya tura a binciko, a bincika, a bincika, in an samu wannan gaskiya ne, ya halatta alkali ya ƙwace dan ya baka, amma ba kai zaka kwato ba. Shari'ar musulunci kenan. Eh? A to ba alkali ba ka yarda da shi ba? Ni da na sa akwai alkalai, ko ba haka ba? Ni da na sa akwai alkalai. Duk irin yadda suka kai ga rauni, wallahi tallahi sun fi a ce babu.
A yau ba kana gani ba, 'yan sanda ka ce ba na musulunci ba ne, soja ba na musulunci ba ne, immigration, custom duk ba na musulunci ba ne, alkalai ba na musulunci ba ne ba. Wallahi idan aka ce an riga an dakatar da dukkan waɗansu kafofi na doka tsawon minti 10, kowa ya cika ransa babu baka, ya kace zamanin garin nan zai zama? A ce ya jama'a, an ba ku wata awa ɗaya ta yanci, yan sanda ba za su yi aiki ba, soja ba za su yi aiki ba, immigration, alkalai, kotuna, duk abin da kai a wannan lokacin ya halatta a gwamnatance. Dan girman Allah, za a zauna lafiya? Ai babu ba ka haɗa ta da komai ba. Na yarda akwai bara gurbin alkalai, yan muna alkalai akwai su, akwai wanda ilimin su bai kai ba, akwai wanda tsoron Allah su bai kai ba, akwai wanda duka biyun babu. Amma wallahi ka ce da su da babu ɗaya ne, babu wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk zafin addinin ka sassauto sai ka fahimta ba yadda za a yi ita babu ka haɗa ta da wani abu. A ce ba 'yan sanda a gari ba komai, rigima. Ai to ko wani zai iya zuwa gidanka ya ƙwace, kana tafiya wani zai iya tsaya da sanda ya buge ka a cikin gari ya ƙwace mashin ɗinka ya tafi sa. Wa zai ce masa dan me? Duk wannan abin da kuke raina ko yaya yana da amfanin sa. Ban ce ba mu rayu akan sa har mu mutu, dole muna buƙatar shari'ar musulunci. Amma wannan abin da zaka ce da shi da babu duk ɗaya shine abin da hankali ba zai karɓa ba, nassin shari'a ma ba zai karɓa ba. Da shari'a da hankali duk ba za su karɓi wannan ba. Ina fatan kun fahimta. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni bayan rauni. Wa fisaluhu fi amayn, an yaye shi tsawon shekaru 2, ko renansa tsawon shekaru 2, ma'ana shayarwa shekara 2 ce. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Anishkurli wa liwalidayk, Ubangiji ya ce da shi anishkurli, ka gode mun kai dan adam, wa liwalidayka, haka ka gode wa mahaifanka. Godiyar Allah tana nufin yi masa bauta, godiyar ga iyaye kuma tana nufin da'a. Kar ka ɗauka an ce ashkuru lillah, ashkuru lil walidain, ka ɗauka duk ɗaya ne matsayin su. A'a, godiya ga Allah ita ce me? Yi masa bauta. Godiya ga mahaifa su ne yi masa me? Da'a. Tunda Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Sai aka nemi ashe ashkuru lil walidaini shi al ihsanu ilayhi makina. Ashkuru lillah shine kuma ibadatuhu wahdahu la sharika lahu subhanahu wa ta'ala. Ilayya al-masir, ya zuwa gare ni makoma take. Wa in jahadaka, mahaifan nan guda biyu idan sun kwadaitu kansu jaka ala an tushrika, kanka hada ni da wani, an tushrika bi, ka hada ni da wani abu ma laysa laka bihi ilmun, abun da baka da ilimi a kansa. Sun so ka saba ma Allah, sun so kai shirka, fala tuti'huma, to kada kai musu da'a, kada kai musu biyayya. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma ka abokance su, ka mu'amalance su a duniya tare da kyautatawa. Idan mahaifinka ya umarce ka da saba ma Allah ba za ka yi ba, mahaifiya ta umarce ka da saba Allah ba za ka yi ba. Shi yasa shahararren hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da ya musulunta, mahaifiyarsa ta zo ta ce ko ka bar musulunci ko in kici in ki sha, idan ya so in mutu da yunwa a aibata ka a ce ya kashe mahaifiyarsa da yunwa. Yace to shikenan, ni kan ba zan bar musulunci ba. Ya ci gaba da yin musulunci, ita kuma ta kici ta kisha. Aka kwana aka yi ni, ya zo same ta ce gari ki ci abincinki, wallahi da za ki samu rai 100 yunwa ta kashe ɗaya, ki sake sa wani ta sake kashewa, ki sake sa wani safaya ta sake kashewa, sai rayukan ki 100 sun kare, ni dai ban bar abin da nake kai bana addini. Dole ta hakura ta ci abinci, ya za ta yi da ranta? To da haka dan mahaifi ya ce zai tsine ma kan wani abu na addini, ya tsine so miliyan ba za ta kama ka ba. Ya ce zo ka saba wa Allah, zo ka yi bid'a, sai ka ce ba zan yi ba, tunda sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne. Kana da haƙƙi a kaina, amma haƙƙin Allah ya fi girma sama da haƙƙinka. Kana da haƙƙi a kaina, amma haƙƙin manzon Allah a kaina ya fi naka, ya fi na mahaifiyata, ya fi na kowa a duniya. Ba ka yi haƙuri, ba zan iya maka biyayya ba, ba zan iya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan Allah ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ya tsine maka, ya la'ance ka, ko so miliyan ya tsine ma ba za ta kama ka ba. Galibi waɗansu iyaye wanda ba su fahimci musulunci ba, ba abin da suke tunkaho da shi sai ce zan tsine maka. To wai sun mayar da Allah kamar wani azzalumin sarki, ta yadda in sun tsine ko da gaskiya ko ba gaskiya a karɓa. Wallahi Allah baya karɓan tsinewa in baka da gaskiya.
Kai akwai lokacin da zaka tsine din kana da gaskiya, amma cikin fushi ne bacin rai ka tsine, sai Allah ya ki karɓa, dan ya san in ya karɓa ma daga baya dan naka yi kamu da cuta, kuma kai zaka zo ka ji takaici. Shine ke cewa walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharra istijalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Da sai Allah na gaggawar ansa addu'a ta sharri irin yadda yake gaggawar ansa addu'a ta alkhairi, da yanzu ba mutane a ban kasa. Yaso nawa uwa ta zai bata mata rai ce kai wannan Allah wadaranka, ka haifi mutum da baka haifin halinsa ba. Ta kore shi daga gida, ta dake shi ya fita. In can bayan awa ɗaya ta ji karansa a makwabta, ta daure zane ta je a yi masifa da ita. Waye ta ba mun dana ke ba kika tsine masa dazu. To shi yasa sai Allah baya karɓan addu'a ta gaggawa da iyaye kewa abin nan, in dai addu'a sharri ce baya sauran ansawa. To balantana kuma in ba su da gaskiya. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kama amalance su tare da kyautatawa a duniya. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda ke komawa zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomar ku gaba ɗaya zuwa gare ni ne in ji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan in ba ku labarin abin da kuke aikatawa.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, ya kai ɗana. Luqman ya ci gaba da nasiha kenan ga ɗansa. Luqman ɗin nan kamar yadda muka faɗa, wato an yi saɓani kan annabi ne ko salihin bawa, amma zancen mafiya yawan malamai ba annabi ba ne, salihin bawa ne. Allah ya ba shi hikima. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku mithqala habatin, innaha lalle ita aiki, ko kuma innal khislata lalle ita ɗabi'a, sawa'un kyakkyawa ce mummuna ce, in taku mithqala habatin, inda za ta kasance a ce kamar ƙwayar zarra take ko ƙwayar komayya, min khardalin, mithqala habatin min khardalin, wato daidai ƙwaya ta khardal komayya, fatakun fi sakhratin, sai ta kasance a cikin wani dutse mulmulalle, an gane ko, aw fis samawati, ko a wani lungu a cikin sammai, aw fil ardi, ko a wani lungu a ɓoye a cikin ƙasa, duk inda take da ya ati biha Allah, Allah zai kawo ta ranar tashin kiyama. Duk wata ɗabi'a da kai, duk wani aiki da kai, duk wani magana da kai, mai kyau ko mara kyau, ko min kankantarta, ko cikin dutse ka shiga ka ɓoye, ko wani sako a sammai, ko wani sako cikin ƙasa, ƙarshe ranar tashin kiyama ya tabi Allah. Allah zai kawo abun domin ya hisabi a kansa. Inna Allah latifun khabir, Allah madaukakin sarki shine latif, mai sanin ababe na ɓoye matuƙa, khabirun, sannan mai baiwa mutane labarin abin da suke aikatawa. Sai ce
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah mana, wa'mur bil ma'ruf, sannan kai umarni da kyakkyawa, wanha 'anil munkar, sannan kuma kai hani daga mummuna, wasbir ala ma asabak, kuma kai haƙuri kan duk abin da zai same ka. Sai ya koya masa, bayan ya koya masa tauhidi, la tushrik billah, sai ya ribanya da abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, shine muraqabatullahi ta'ala. Ya bunayya innaha in takum misqala habatin, dai ya rinka jin muraqaba fa cewa duk abin da yake Allah na lissafin sa. Sannan kuma sai ya zo cikin ayyuka ya fara masa da sallah, ya bunayya aqimis salata. Tunda har yayi tauhidi, yana da cikakken muraqaba da tsoron Allah, ya zo yayi sallah, to ya zama salihi a karan kansa. Yanzu kuma akwai bukatan ya gyara mutane, sai ce masa wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. In zai umarni kyakkyawan aiki ko ya hana mummuna, to lalle zai gamu da tsangwamar jama'a, zai gamu da musgunawan jama'a. Wani lokaci a zage shi, wani lokaci a faɗa masa ba daidai ba, wani lokaci a masa kage, haka dai. To sai ce wasbir alama asabak, kai haƙuri kan duk abin da zai same ka. Domin ba yanda za a kai wa'azi ka faranta wa kowa rai, yadda ka faranta wani rai haka wani zaka bakanta masa rai. Ba yanda za a kai wa'azi duka su karɓa, ya ishe ka alfahari cikin 10 ka samu mutum uku sun karɓa. Ka ci riba ko baka ci riba ba? Ya fi babu ko bai fi babu ba? To Wato kaga kenan da a ce ba karɓa gaba ɗaya ba, ko uku aka karɓa ko ɗaya ya karɓa cikin 10, ka riga ka ci riban wa'azinka. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al-umur. Lalle wannan yana cikin manyan manyan al'amura da ake son mutum ya riƙe su.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ga tauhidi cikakke, ga muraqaba, kana jin duk abin da nake Allah na lissafi, ga tsayar da sallah, ga umarni da kyakkyawa, ga hani daga mummuna. Idan wannan ta samu, ai an samu kamala ta bani adam. To wani lokaci idan kamala ta samu wurin dan adam kuma sai ya rena waɗanda ba su kai matsayinsa ba. To sai ya ce wala tusair khaddaka linnas, kar ka rinka juyawa mutane kuma tunka, ma'ana kar ka yi girman kai, kar ka rinka kafafa, kana ganin kai ka zama salihi sauran sun zama halakakku, kai kana kan shari'a sauran batattu ne, kai ahli sunna ne su yan bid'a ne. Kar ka rinka yin wannan. A'a, ƙoƙari zaka yi yadda Allah ya shiryar da kai, kai ma jawo su mana su shiga cikin shari'a, yadda Allah ya gane da kai, kai ma jawo su mana su shiga cikin abin nan. Amma in ka ɗauka mun hautu da mun tsira, kowa da ba mu ba dan wuta ne, ya zama shirme kenan. Me kai kenan? Yi ƙoƙari ka jawo mutane zuwa ga tafarkin gaskiya. Wala tusair khaddaka linnas, kar ka rinka raina mutane, shine ma'anar la tusair khaddaka linnas. Wala tamshi fil ardi marha, kar ka tafi a ban kasa kana mai alfahari. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Ubangiji baya son dukkan wani mukhtalin mai yanga wajen tafiya, fakhurin sannan ko mai alfahari da kansa ko mai alfahari da tufafinsa ko abin da ya mallaka. Ubangiji ta Allah na son ka zanto mai kaskantar da kai. Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an fakam tahtaha qaumun humumin ka arfa'u idza kunta fi izzin wa hirzin wa mana'atin fakam mata min qaumin humumin ka amna'u. Suka ce kar ka tafiya ban kasa face sai kaskantar da kai, ka nuna kanka ba kowa ba. Yo mutane nawa suka mutu wanda sun fi ka kima, sun fi ka daraja. In yanzu kana jin cewa fi izzin kana cikin wata ɗaukaka, wa hirzin kana cikin wani tsaro, yan security na banka nan da can, wa mana'atin kana wanda suka zare takobi ko suka tsana bindiga sai sun kare ka. Fakan mata min qaumin humumin ka amna'u, yo mutane nawa suka mutu wanda sun fi ka masu tsaro, sun fi ka dangi, sun fi ka yan security, sun fi ka kaza. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko mun ganuwar da kake ciki dai mutuwa kuma sai ta zo. Lokacin da za ta zo wallahi mai gadi bai sani ba, yana ta gadi a waje bai sani ba. Annabi Sulaiman babu haka ai buka aljanu suna ta aiki ba su sani ba, gashi ya mutu sandarsa kawai take riƙe da shi, da sun wayo wasu gan shi sai su gaba da aiki. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labisu fil azab al-muhin. Waqsid fi mashika, ka takaita cikin tafiyarka. Idan kana tafiya a matsayin ka na namiji, ba a son ya zanto akwai yanga cikin tafiya, ba a son kuma saurin yayi yawa, tsaka tsakiya. Waghdud min sautika, ka sassauta muryarka, sai fa in kana abin da yake bukatan daga murya. Kamar menene abin da yake bukatan daga murya? Wato kamar kiran sallah, kamar ba da sanarwa, kamar shela, kamar hudubar juma'a, kamar wa'azi, fadakarwa, duk wannan yana bukatan daga murya. In ba haka ba magana zaka kada yan wanka sai kai cikin sauti daidaitacce tsaka-tsakiya. Shine waghdud min sautik inna ankara al-aswat la sautul hamir. Mafi munin sauti shine sautin da ya zama kamar sautin jaki. Ba a son ya zanto muryar ka kamar muryar jaki, kana magana daga nan ana ji a waɗansu unguwanni. Sai Allah ce
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Alam tarau, shin ku mutane ba ku da masaniyar annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi? A can gurin maganar Luqman ta kare, nan kuma Allah ya ci gaba da wa'azi kenan. Alam tarau, ba ku da masaniyar annallaha sakhkhara lakum, Allah shine ya hore muku ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa, abin da yake sauka daga sama ni'ima ce daga Allah, abin da ƙasa ke fitarwa ni'ima ce daga Allah. Wa asbagha alaikum, kuma Allah ya malalo muku ni'amahu, dangogin ni'imarsa, zahiratan wa batina, na zahiri da kuma na ɓoye. Shine suka ce na zahiri wato kamar ni'imar musulunci kenan, na ɓoye kuma hauhawar imani a zuci, dan imanin wani ya fi na wani. Amma dukan mu nan mun yi tarayya, alhamdulillah musulmai ne, amma wani ya fi wani kuma ta fuskar imani, wannan kuma Allah ne ya sani. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, daga cikin mutane akwai wanda ke jayayya cikin lamarin Allah ba tare da ilimi ba, yana so ya ce ya halatta ba ya da aya ko hadisi, ko bai halatta ba ba ya da aya ko hadisi. Yujadilu fillahi bighairi ilmi, yana jayayya cikin lamarin Allah ba tare da ilimi ba, cikin hukunce hukuncen musulunci, wala hudan, ba ya da wata shiriya, wala kitabin munir, ba ya da littafi mai haskaka masa gaba. Shi so ke ka ba da fatawa da abin da ka gani, yadda kake jin bai halatta ba to bai halatta ba. Kai kuma kana son a ba da fatawa gwargwadon yadda nassin Qur'ani ya ce, gwargwadon yadda hadisin manzon Allah ya ce, gwargwadon yadda rayuwar Annabi da sahabbai ta nuna. Ya sau da dama ganin ka makusanci zai hango abu kaga cewa haramun ne, amma da zaka tuntuɓi shari'a sai ka samu cewa halal ne. Kai ne kake ganin sa haka. Da haka ba za ka auna shari'a da tunaninka ko hankalinka ba. Dole sai mutum yana da hujja kwakwara. Man yujadilu fillahi bighairi ilmin, kar ka yi jayayya cikin lamarin Allah ba tare da ilimi ba, wala hudan wala kitabun munir. Wa idza qila lahum, ire-iren su in an ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal a a nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bibici abin da muka samu mahaifanmu a kai. Sai Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, yanzu ko da shaytan ya kasance yana kiran mahaifansu ya zuwa ga azabar wuta, abin da mahaifansu suka yi ko kuskure ne, abin da shugabanninsu suka yi ko ba daidai ba ne, shikenan haka za su riƙe kuma. Wato mai neman gaskiya shine wanda lokacin da kace kaza ya halatta ko bai halatta ba, abin da kawai yake so ba ni hujja daga Qur'ani ko hadisi, amma ba cewa wane ne ya faɗa ba, wani malami ne ya faɗa. To wannan kaga dan ƙungiya kenan, yana nema ya je idan dan kungiyarsa ne ya faɗa ya yarda, in ba dan kungiyarsa ba ne kare yarda, in dan ɗarikarsa ne ya faɗa ya yarda, in ba dan ɗarikarsa ba ne kare yarda. Amma mai neman gaskiya fa me yake cewa? Ba ni hujja, ba ruwansa da me aka ce, a waye ya ce, a menene abin da aka ce. In dai abin da aka faɗa ya zanto gaskiya to magana ta riga ta gane. Sai ce
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعكم فننبئكم بما عملوا. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Wa man yuslim wajhahu ila Allah, dukkan wanda ya mika wuyansa zuwa ga Allah gaba ɗayansa, wa huwa muhsinun, yana mai kadaita Allah wajen ibada, shine ihsan a nan gurin. Waɗansu suka ce muhsinun wato daga ihsani dai na fassaran hadisi, al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yana mai bauta ma Allah bisa ga takawa da jin tsoronsa. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, to hakika yayi riko da igiya mai matuƙar ƙarfi. Wa ila Allah aqibatul umur, ya zuwa ga Allah ne ƙarshen dukkan al'amurra suke. Wa man kafara, wanda ko ya kafirce ya kangare, fala yahzunka kufruhu, kada kafircinsa ko kangarewarsa ta bakanta maka rai. Ilaina marji'uhum, ya zuwa gare mu ne makomarsu take. Fa nunabbi'uhum bima amilu, mu kuma mu labarta musu abin da suke aikatawa. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukatan mutane.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Numatti'uhum qalilan, su waɗanda suka kangare za mu ɗan jiyar da su daɗi kaɗan na rayuwar duniya. Thumma natarruhum, sannan mu tilasta su a ranar tashin kiyama, ila azabin ghalid, ya zuwa ga wata azaba mai girman gaske. Wala in sa'altahum, daga cikin ɗabi'an kafiran Maka, inda zaka roƙe su ko ka tambaye su ka ce man khalaqa samawati wal arda, shin wane ne ya halicci sama da ƙasa? La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Sun yarda da tauhidin rububiyya, kadaita Allah da ayyukansa. Qul, to sai ka ce da su alhamdulillah, wato dukkan yabo ma ko mallakarsa ne, dan me za ku godewa wani wanda ba shi ba, kuma dan me za ku yi bauta ga waninsa? Bal aktsaruhum la ya'lamun, Allah ce bari da yawan su ba su da ilimi. Lillahi ma fi samawati wal ardi, mallakar sama da mallakar ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Inna Allah huwal ghaniyyul hamid, Allah shine al-ghaniyyu mawadaci, sannan al-hamidu wanda ya cancanci ayi ba masa.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت، سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah ce walau anna ma fil ardi, da a ce abin da ke cikin ƙasa min shajaratin na itace, itatuwa da muke gani, aqlamun, duk su zama alƙalumma na rubutu da biruka, wal bahru yamuddu, kuma tekun da muke gani ya zama shine tawadar alƙalumman, min ba'dihi, bayan shi wannan tekun da ya mamaye duniya ne yanzu kuma bayan sa a samu sab'atu abhurin, waɗansu tekuna guda bakwai, a zo a yi amfani da dukkan ruwan tekunan nan a matsayin tawada, itatuwan nan a matsayin alkalami, dan a rubuce abin da ya cancanci a siffanta Allah da shi na kamala da bunƙasar mulki. Ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba. Mu ce shine mai kudura, shine mai irada, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza, muna ta rubutawa itatuwan duniya da tekuna, a samu ƙarin teku guda bakwai. Ibn Kasir ya ce teku guda bakwai da aka ce ba wai ana nufin akwai waɗansu teku guda bakwai a ajiye a bayan duniya ba, wannan Isra'iliya ce. Ba kuma ana nufin wai a kawo guda bakwai din ya isa ba, ya ce bakwai din kawai mubalaga ne, amma da za a samu bakwai sama da bakwai so ba adadi, kamar yadda suratul Kahfi ta bayar a ƙarshe, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi. Bi mislihi ɗin nan ba wai kwatankwacin tekun ba, bi mislihi, bi mislihi, bi mislihi so ba adadi, duk ma nafidar kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba. Inna Allah azizun Hakim, Allah shine al-aziz mabuwayi, sannan al-hakim mai hikima. Wato mulkin sa sai dai ka faɗa shi sa manzon Allah yake cewa usni la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsi, ba zan iya takaita maka yabo ba, sai dai mu ce yabo ya tabbata gare ka gurgurdan yadda ka yaba ma kanka. Wato ba dan adam da zai iya kaiwa makura wajen yabon Allah madaukakin sarki, sai dai ya kwatanta. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah shine aziz shine Hakim. Ma khalqukum wala ba'thukum, halittanku da farfado da ku karo na biyu gobe kiyama bai zama komai ba illa ka nafsin wahida, sai kamar busa rai guda ɗaya wurin Allah. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, al'amarin mu gaba ɗaya kamar kalma ɗaya ce kawai, kamar kiftawar ido kawai shikenan abin sai faru.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Alam tara, shin baka da masaniyar anna Allah, cewa Allah ta'ala yulijul layla fin nahar, shine ke shigar da yini a cikin dare, wa yulijun nahara fil layl, kuma shi ke shigar da yini da wato dare a cikin yini, kuma shi ke shigar da yini cikin dare. Ma'ana wani lokaci awanni da ke cikin yini su fi tsawo, wani lokaci awannin dare su fi tsawo, wani lokaci a ɗebi na nan, wani lokaci a ɗebi na nan. Hikimar Allah sai yake gudanar da haka, kudurarsa ce ta zartar da haka. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, kuma Ubangiji shine ya hore mana rana da kuma wata da muke gani. Kullun yajri ila ajalin musamma, kullun wannan tanwin al-iwad kenan, yani kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya cikin wato rana din ko wata, yajri yana gudana ne ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne. Menene wannan lokaci sananne? Shine idan rana ta fito akwai inda zai ta ji ta faɗi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, babu wani yini da rana za ta fito face sai ta tafi ta tafi ta tafi ta je ta faɗi ƙarƙashin al'arshi. Sannan Ubangiji ce da ita, koma inda kika sake fitowa. Sannan ta sake komawa washe gari ta fito ta gabas, kuma ta je ta faɗi ƙarƙashin al'arshi dai. Haka za a yi ta yi har wata rana za ta zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce koma daga inda kika faɗi. Shine ranar da rana za ta hudo daga yamma kenan. To wannan rana babbar aya kenan, yawma yati ba'du ayati rabbika kenan, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Hadisi na cikin Bukhari bisa ga wannan magana. Ashe rana tana tafiya kenan, ba sai take ba, tafiya take. Haka Qur'ani ya ce, haka hadisi ya ce. Qur'ani ya ce wa shamsu tajri limustaqarrin laha zalika taqdir al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, kullun fi falakin yasbahuna. Ashe gudana suke su duka. A taƙaice dai rana na gudana ila ajalin musamma zuwa lokacin faduwarta. Waɗansu malamai suka ce ila ajalin musamma ya zuwa ranar tashin kiyama, daga lokacin rana za ta tsaya kuma wata zai tsaya, komai ya tsaya kuma. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat kenan gaba ɗaya. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma shin baka da masanar cewa lalle Allah khabirun gwani ne bima ta'maluna, dangane da sanin abin da kuke aikatawa. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Ana wannan bayani ne domin shi Allah shine al-haqu, al-haqu tabbataccen abin da ba a neman sa a rasa. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, abin da waɗansu ke kira ba Allah ba shine al-batil, batil kuma abin da ba ya da tabbas. Yanzu yana nan in an jima baya nan, yanzu idan sa biyu in an jima yayi barci, yanzu yana da rai wata rana kuma ya mutu. Ubangiji ta'ala ko baya mutuwa. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu wa sabbih bihamdihi. Ubangiji ta'ala baya gingidi ko barci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. To shine al-haqq, duk abin da ba shi ba sai zama shi da al-batil. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan bayani an yi shi ne domin shi Allah shine al-haqq tabbatacce, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, abin da duk ba shi ba baya da tabbata iya neman sa a rasa. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, lalle Allah shine al-aliyu maɗaukaki, daukakar zati, maɗaukaki daukakar sha'ani, maɗaukaki a cikin zukatan bayinsa mummunai. Daukaka nau'i uku duk ta tabbata ga Allah. Daukakan zati domin ya tabbata kan al'arshi, tabbata daukakar sha'ani domin mulkinsa ya bunƙasa, ɗaukaka ta matsayi a cikin zukatan bayansa da suka yi imani da shi. Sai Allah ce ne.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Ubangiji ce alam tara, shin ba ku da masaniyar, ba ka da masaniya kai wanda kake karanta Alqur'ani, annal fulka, jiragen ruwa, tajri fil bahri, suna gudana cikin tekuna ne, bi ni'matillahi, sanadiyar ni'imar Ubangiji. Ubangiji ne ya so ni'imtar da mu, shi yasa sai yake riƙe su ba sa nutsewa. Sai ka ɗauki dutse gwargwadon kan ɗan yatsa ka jefa cikin ruwa sai ya nutse, amma jirgin ruwa a cika shi da kaya kuma bai nutse ba. Lalle akwai wata kudura da ke riƙe da shi, kudurar nan ita ce kudurar Ubangiji. Dan me? Dan ya cika mana ni'imar ta gare mu, ni'ima ta duniya. Liyuriyakum min ayatihi, kuma domin ya nuna muku wani sashi na ayoyinsa. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abu fala ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wani mai haƙuri da jimirin karɓar bayanin da ake masa, shakurin, mai kuma godiya ga ubangijinsa, wato mai kadaita shi da ibada shi kadai. Kafin aya ta gaba, an ce akwai wani Alhaji Muna, ana Alhaji Ali Muna, ana neman sa da gaggawa wajen motarsa saboda larurar rashin lafiya a gidansa. Allah ba da sauƙi. To sai Allah ce
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Wa idza gashiyahum, yana daga cikin ɗabi'ar kafiran Makka, idan ghashiyahum mawjun, idan wata igiyar ruwa ta lulluɓe su, kazzulali, igiyar ruwan nan saboda girman ta, kazzulali, sai ta zanto kamar duwatsu a waɗansu lokuta. Haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara. Waɗansu suka ce kazzulali kamar girgije, kai ka ce wani mulmulan girgije ne na ruwa. Idan igiyar ruwa ta yi tsiri ɗin nan, mutum na cikin jirgin ruwa, kaga dole hankalinsa zai tashi. To lokacin da suka samu kansu a wannan hali, me suke yi? Da'awullah, sai su kira Allah, mukhlisina lahu din, suna masu keɓance kira gare shi, shi kadai, ba su haɗa shi da wani. Wannan shine ɗabi'ar su. Su Abu Jahil kenan, su Abu Lahab, su An-Nadr bin al-Harith, su Shayba ibn Rabi'a, to haka suke. Duk wanda wahala ta yi wahala, to sai ya manta da ƙaramin gunkin sa, sai ya koma ga Allah ta'ala. Dama abin da suka ce kenan, washi ƙaramin gunkin kama kafa ake da shi. Idan ayyuka suka yi tsanani, to ko dole sai an je wurin babban, shine Allah. Shi yasa ko da sun zo talbiya zaka ji ko wannan kanshin wannan shirkar a ciki. Wasu ke cewa labbaika la sharika laka labbaika illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wato ba ka da abokin tarayya sai wani abokin tarayya da shi ma naka ne, da shi da abin da ya mallaka duk mallakar ka ne. To idan haka ne, ashe dai shi kadai ne kenan. Shi yasa talbiyar musulunci labbaik Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka, ta ko ina kenan. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'aw Allah, sai su kira Allah, mukhlisina lahu ad-din, falamma najjahum ila al-barri, yayin da Ubangiji ya tsamar da su zuwa ga sarari, fa minhum muqtasid, a cikin su sai a samu wanda yake kafirce ma Allah. Muqtasid, haka Imamu Mujahid ya fassara, ya ce wanda yake kafirce ma Allah kenan. Waɗansu malaman suka ce muqtasid akwai wanda yake zama ɗan tsaka-tsakiya, ya takaita al'amarinsa. Wato idan yana sarari, wani lokacin ya iya kiran Allah, wani lokacin ya iya kiran kuma wanda ba wani Allah ba. Amma idan yana cikin halin wahala, to Allah kaɗai yake kira. Ma'ana dai yana shirka ne lokacin da yake cikin yalwa kenan, ban lokacin da yake cikin tsanani. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake yin musun ayoyin mu, illa kullu khattar, sai dukkan wani mayaudari, kafurin, mai kafirce ma Allah. Khattar kenan, wato mai mayaudari kenan.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله
Mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku ta hanyar kadaita shi da ibada, ta hanyar bin umarninsa da hannuwa daga abin da ya hana. Wakhshaw yawman, ku tsoraci gamuwa da Allah a wani yini. Shi wannan yinin la yajzi walidun an waladihi, a wannan yinin mahaifi ba zai iya wadatarwa da ɗansa wani abu ba, wala mauludun, haka ɗa ba zai iya huwa jazan an walidihi shay'a, ba zai iya zama mai wadatar mai gamsar da mahaifinsa wani abu ba. Ɗa ba zai amfani mahaifi ba, mahaifi ma ba zai amfani ɗa ba, matuƙar ba su yi imani ba, matuƙar ba su yi ayyuka na gari ba. Ranar tashin kiyama ba cewa wani dan wani, wani dan wani. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba a tambayar mutane meye dangantakar ku. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alqawlin Allah gaske ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Gida mai kyau, motar shiga, muqami, kuɗi, mata, kada su ruɗe ku kumanta da Allah. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi ya rudar da ku ya sa ku manta da Ubangijinku, shine shaytan. Kada iblis ya rudar da ku ya sa ku manta da Ubangijinku. Kullum ku rinka tuna Allah ta'ala, ku sani duniya mai farewa ce, mai karewa ce kuma.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah, lalle Allah ta'ala, indahu ilmu sa'ati, a wurinsa ne sanin yaushe lokacin tashin kiyama yake, wanda shi babu wanda ya sani. Inda huwa da hu kenan, wurinsa shi kadai, ba wanda ke tarayya da Allah wajen sanin ranar tashin kiyama. Wa yunazzil al-ghayth, a wurin Allah ne ilimin saukar da ruwan sama yake, yaushe ruwan zai sauka, adadin ƙwaya nawa, halittu nawa ne za su amfana da ita. Su masu hasashe da masu weather forecast sai dai su iya gane cewa kila za a yi ruwa, kadawar iska da juyawar na nuna akwai girgije zai taso gobe, kila za a yi ruwa. Amma idan muka tambaye su gangan ruwa ta nawa za ta sauka, ba su sani ba. Halittu nawa za su amfana da ruwan, nawa daga cikin mutane, nawa daga cikin dabbobi, nawa daga cikin kwaruka, nawa daga cikin shuka za su amfana da ruwan, wallahi ba wanda ya san wannan sai Allah. Su ɗan kaɗan suka sani, 1 cikin 100 da ya kamata a sani ne, ko 1 cikin 1000 da ya kamata a sani shine suke ɗan sani, shi kanshi bisa tsammani ne. Sai ya ce za a yi ruwa washe gari kuma ba a yi ba, sai za a yi dare kuma ba a yi daren ba. Duk wannan na iya faruwa, amma Allah shine mai cikakken sanin waɗannan al'amura. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma shine kadai yake da masanar abin da ke cikin mahaifa, sani wadatacce ba takaitacce ba. Rabu da ilimin likita da zai gane cewa mace ce ko namiji ne, ko da zai gane cewa za a haihu 15 ga watan Januwari ko February ko menene, wannan takaitaccen ilimi ne. Ilimin Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Ubangiji ta'ala ya san matsayin da wannan ɗan adam yake ciki tun lokacin da yake digon mani, haka bayan ya juya ya zama gudan jini, haka bayan ya juya ya zama tsoka, haka bayan an busa rai a ciki. Kuma Allah madaukakin sarki ya san a ina za a haife shi, zai zo da rai, ba zai zo da rai ba, zai zo da lafiya, ba zai zo da lafiya ba, shekara na zai idan ya zo duniya, idan ya zo menene sana'arsa, dan kasuwa ne, dan boko ne, ba fatake ne, masunci ne mai kamun kifi, tela ne, duk Ubangiji ya san wannan. Ya umarci mala'ika ya rubuce tun mutum yana ciki. Fa yi Umaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ubangiji ta'ala zai sa a rubuce arzikinsa, menene sana'arsa idan ya zo, kuɗi nawa ya kamata ya samu, nawa zai kashe, nawa za su yi rara, nawa zai mutu ya bari magada su ci, wa amalihi, menene irin aikin da zai yi, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, da kuma ajalinsa, shekaru nawa zai da wata nawa, a wani zai mutu, wa shaqiyyun aw sa'id, shin dan wuta ne ko dan aljanna? Kaka kara kaka, wani likita ya san wannan? Wani sakanin za a je a yi kuma a gano wannan? Wace na'ura za ta leko? Babu. Wa ya'lamu ma fil arham kenan. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wata rai da ta san cewa me za ta yi gobe, sai dai kai tsammani a jadawal ɗinka cewa a timetable ɗina gobe kaza, a ajanda ta gobe zan yi kaza, amma a iya wayan gari kuma al'amura su canja maka gaba ɗaya ba yadda kake tsammanin su ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, Babu wata rai da ta san cewa a wace ƙasa za ta mutu. Inna Allah alimul khabir, lalle Allah shine alim, masani ga dukkan komai, khabirun kuma gwani cikin al'amuran bayansa. Wannan shine ƙarshen wannan sura.